أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 14 ga watan Zulqa'da, wata na 11 a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Karatun wanda ya gabata muna cikin Suratu Al-Ankabut ne. Suratul Ankabut ita ce sura ta 29 mai ayoyi 69. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 52. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 53, faɗin Allah ta'ala: wa yasta'jilunaka bil azab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Allah ta'ala ya ce wa yasta'jilunaka bil azab, kuma suna yi maka gaugawa da azaba, walaula ajalun musamma, in ba dan lokacin da aka ambata ba, la ja'ahumul azab, da azaba ta zo masu. Wala ya'tiyannahum baghtatan, kuma hakikan za ta zo masu kwatsam, wa hum la yash'urun, kuma su ba su ji. Yasta'jilunaka bil azabi, suna yi maka gaugawa game da azaba, wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, kuma lalle ne wutar jahannama an kewaye wa la muhitatun bil kafirin, mai kewayewa ce ga kafirai. Yawma yaghshahumul azab, ranar da azaba za ta lulluɓe su, min fawqihim, ta samansu, wa min tahti arjulihim, da ta kasan kawahuwansu. Wa yaqulu, kuma Allah ta'ala ya ce masu: zuqu ma kuntum ta'maluna, ku dandani abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wa yasta'jilunaka bil azab, kafirai suna neman ka yi masu gaugawa ka zo masu da azaba a daidai lokacin da suke buƙatar haka. Wannan ayoyi da yawa na Alkur'ani sun nuna cewa kafirai suna neman a kawo masu azaba da gaugawa, suna neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azaban nan da yake masu alƙawari, wadda ake cewa in ba su yi imani ba za ta zo, to ta zo. Kenan suna neman wannan azaba ta zo, kamar da Allah ta'ala ya ce: sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirin. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce: wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi azabin alim. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce: wa yasta'jilunaka bil azabi wa lan yukhlifa Allahu wa'dahu wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce: yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. كما عند الله تعالى يجي: ويستنبئونك أحق هو؟ قل إي وربي إنه لحق ثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون. Da sauran ayoyi masu yawa na Alkur'ani. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Kenan ɗabi'ar kafirai shine suna gaugawa game da zuwan azaba, suna neman wato in dai azabar da ake cewa za ta samu wanda ya kafurta gaskiya ne, to ta same su su a lokacin. Me yasa kafirai suke yin haka, suke neman azaba ta zo da gaugawa?
Suna yin haka ne saboda tsananin taurin kai, na biyu kuma saboda tsananin ƙaryatawar da suke yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan taurin kai ne da kuma nuna cewa ai ƙarya ce maganar da yake, in ba ƙarya ba ce me yasa ba ta zo ba? Wala in akharna anhumul azaba ila ummatin ma'dudatin la yaqulunna ma yahbisu. Allah ta'ala ya ce idan muka yi musu jinkirin azaba zuwa wani lokaci kidayayye, za su ce yau ya tsaye da azabar har yanzu ba ta zo ba. Har sai da Allah ya faɗa wa annabi ya ce qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi laqudiya al-amru baini wa bainakum. Kace masu inda ni nike da abin da kuke gaugawa da shi na azaba, ai da yanzu an hukunta lamari tsakanina da ku, da an gama. Inda ga hannuna zuwan azaba yake kuma kuke nema ta zo da gaugawa, ai da ta zo. Don haka wato kafirai suna neman azaba ta zo da gaugawa. A suratul ra'd Allah ta'ala ce yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasana wa qad khalat min qablihim al-mathulat. Suna neman wato suna yi maka gaugawa, suna neman ka gaggauto masu bisayyi'ati da mummuna, ita ce hukuba da azaba, qabla al-hasana gabanin kyaukyawa, wanda su roki alheri Allah ya sabkan masu da ruwa, ya ba su abinci, ya yi masu kaza, su azaba suke roko. Kuma alhali khalat min qablihim al-mathulat, hukumomi da azabobi sun shuɗe gabaninsu wanda Allah ya yi wa al'ummomi daban-daban. Sai Allah ya ce walaula ajalun musamma, in ba dan lokaci wanda aka ambata ba, wanda Allah ya riga ya ambata lokacin sai ya zo ba ragi ba ƙari, sai ya zo kaɗai Allah ta'ala zai yi masu azaba, shine lokacin mutuwa wanda Allah ya tsaga masu, ko kuma lokacin yaƙin Badaru wanda aka kashe manya daga cikinsu, ko kuma wato lokaci wanda Allah ya ambata cewa a cikin shi ne zai masu azaba. Allah ya ce in ba dan tsarin Allah ba da ya riga ya gabata na ya yanke lokaci na zuwa azaba, to irin yadda suke neman ta da gaugawa ai la ja'ahumul azab, da azaban nan ta zo musu. Wala ya'tiyannahum baghtatan, Allah ya ce haƙiƙa za ta zo masu kwatsam ba zato ba shiri, wa hum la yash'urun, kuma su wato ba su sani ba, ba tare da sun san da zuwan ta ba haka za ta zo masu. Yasta'jilunaka bil azabi, suna wa neman ka ka gaggauto masu da azaba, wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, kuma lalle ne jahannama wato ta kewaye kafirai. Ma'ana suna neman ka gaggauto masu da azaba, kuma azaban nan ba makawa sai ta sauka a kansu, ta su ce kayan su ce, don su aka yi tanadinta, saboda su aka yi ta. Saboda haka kenan wato su bar gaugawa. Allah ta'ala ya ce yawma yaghshahumul azab, yinin da azaba za ta lulluɓe su, min fawqihim wa min tahti arjulihim, ta saman su da kuma ta kasan kawahuwan su. Ma'ana azaba za ta rihe su ta ko'ina, kamar yadda Allah ta'ala ya ce lahum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulal. Kenan ta ko'ina, gaba da baya, dama da hagu, azaba za ta lulluɓe su. Wa yaqulu, Allah ta'ala zai ce musu zuqu ma kuntum ta'malun, ku dandani abin da kuka kasance kuna aikatawa. A wasu ayoyi na Alqur'ani Allah ya yi nuni akan cewa waɗanda suke gaugawa da azaba saboda ba su santa ba ne. Inda sun san wannan azabar, sun san yadda take, to da ba za su yi gaugawa. Kamar da a can Allah ta'ala a Shura ya ce yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaq. Wa inda ba su imani da ita ba ne suke gaugawa, suke nema a kawo ta da gaugawa. Amma su wanda suka yi imani suna jin tsoronta kuma sun sani cewa tabbas gaskiya ne. Haka Allah ta'ala ya faɗi cewa masu roƙon azaba ta zo da gaugawa, in ta zo kuma suka ga girmanta fiye da tsammani, suka ga ashe azaban nan wato bala'i ne, mugun abu ne mai girman gaske, to lokacin za su gano cewa babu wanda zai nemi a gaggauto da ita sai bakin jahili, sai wanda yake hallakakke marar rabu. Kamar yadda Allah ya faɗi a suratul Ghafir, ya ce falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. A lokacin da suka ga azaban mu ga ta nan ta zo, sai suka ce mun yi imani da Allah shi kadai, mun kafirce mu abin da muka kasance muna shirka da shi.
Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana, sai dai imanin nasu bai amfane su ba lokacin da suka ga azabar mu. To idan azaba ta riga ta zo, ko mutum yayi kururuwa yayi ihu, falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun, la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Allah ta'ala ya faɗi ire-iren waɗannan ayoyin wajaje da dama. Na'am.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Allah ta'ala ya ce ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina waɗanda suka yi imani, inna ardi wasi'atun, lalle ƙasata mai yalwa ce, fa iyaya fa'budun, to ni kaɗai za ku bauta mu. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, thumma ilaina turja'un, sannan zuwa gare mu ne za a maido ku. Allah ya ce ya ku bayina waɗanda suka yi imani, to ƙasa ta yalwa gare ta, don haka ni kaɗai za a bauta. Allah bai yarda a bauta ma wani ba tare da shi. Ya mu bayan shi umarni, waɗanda suka yi imani da shi suka gazganta annabin shi, suka gazganta alƙur'anin da ya saukar, da cewa to su bauta mai shi kaɗai a cikin kowane hali, a cikin kowane lokaci. Idan bauta mashi shi kaɗai ya gagara a wani wuri saboda cutarwar kafirai, ko kuma saboda kuntatawar ko kuma saboda makamancin haka wani maji, to Allah ya ce ku bar wannan ƙasa, wannan gari wanda aka hana bautar Allah ko ake cutar da masu bautar Allah, ku bar shi, ku tafi wani gari ku zauna ku bauta ma Allah can wurin. Inna ardi wasi'atu, lalle ƙasa ta mai yalwa ce, fa iyaya fa'budun, saboda haka ni kadai za ku bauta ma, ku bauta mini ni kadai, kar ku yarda wato wasu su ce sun hana ku bautar Allah ko suna cutar da ku saboda kuna bautar Allah, don haka kun bari kun hasa. Babu hujja. Innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, wanda mala'iku suke karɓar rayukansu suna masu zaluntar kawunansu. Qalu fi ma kuntum, mala'iku za su cewa cikin me kuka kasance? Qalu kunna mustad'afina fil ard, sai su ce mu mun kasance masu rauni ne a bisa ban ƙasa, ba mu da ƙarfi, talakawa ne, kuma an hana mu bautar Allah. Qalu alam takun ardullahi wasi'a, ya ce musu shin ƙasar Allah bata kasance mai yalwa ba? Fatuhajiru fiha, me ya hana ku yi hijira a ciki? Sai Allah ya ce waɗannan ‘yan wuta ne kawai. Da haka da wani ya hana ka bautar Allah, wannan ba hujja ba ne ba. Balaguro ake, ai ba bautar Allah ba da take dole wadda saboda ita aka zo duniya. Ko tuwo kaga yana makunci a wata ƙasa, ai gaba kake. Kaga abinci na ma wahala, rayuwa ta yi kunci a cikin wata ƙasa, ka buga ka buga abun bai, sai ka je wata ƙasa. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a. In dai kai hijira to zaka samu yalwa a cikin ƙasar Allah. Cikin can cikin bisa ƙasa ta Allah sai ka tar da wasu bayan Allah wanda baka da alaka ta jini da su, baka da alaka ta kusa ko ta nesa da su, amma su zame maka sun fi ma ƴan uwanka na jini wajen ƙoƙari da kuma wato kwaɗayinka da talallaba ka hannu biyu da yi maka abin da watakila ‘yan uwanka na jini ma ba za su yi maka ba. Yasa Laraba suka ce rubba akhin lam talidhu ummuka. Sau da yawa za ka samu ɗan uwa wanda ba uwarka bace ta haife shi, amma ɗan uwanka ne, saboda tausayin da zai ma da ƙaunar da zai nuna ma da kamawar da zai yi maka da agajin da zai yi maka, ɗan uwanka ma ba zai yi maka shi ba. Saboda haka yana cikin kasawa da rauni mutum ya yi zaune a cikin wani wuri kuma abubuwa ba su, ka tabbatar da kawai lamari ba ya tafiya nan gaba ake. Sau da yawa mutum sai abu lamari ya mai kunci a wani wuri, amma da ya yi gaba sai Allah ya buɗa mashi ya mai yalwa. Don haka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana da'awa shi ta annabtar shi a Makka, sun samu takura da kunci, an ɗora azabtar da mabiyan shi, saboda shi manzon Allah yana da kariya, yana da manya wanda ake ji da su a cikin Makka, ba a isa a taba shi ba saboda alfarmarsu. Amma sauran dai mabiya talakawa bayan Allah waɗanda ba su da kowa irin su Bilal da su Suhaibu da sauransu, to waɗannan kam sun sha kashin ciya.
An ɗora yi masu azaba, an ɗora azabtar da su, an ɗora cutar da su, an ɗora ƙuntata masu, an ɗora gallaza masu, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga tausayin su, ya ba su shawaran cewa su yi hijira su tafi Habasha. Kaga sai ya ce masu Habasha akwai wani sarki a can, shi wannan sarkin ba a zaluntar kowa inda a inda yake. Kaga haka ake son sarki, duk wanda Allah ya bashi shugabanci to ya zama mutane ma suna shaida azzalimi ba zai zalunce ka ba idan dai wannan sarkin yana nan. In kaga azzalimi ya zalunce ka to sai in ba yana. Kama ya zamana shi yana nan shi zai kama a zalunce ka, ga akwai matsala, akwai matsala. Da haka wannan fa ba musulmi ba ne lokacin Najashi ko Ashuma wanda ake kira da Najashi ba musulmi ba ne a lokacin, Kireciyan ne. Amma manzan Allah ya yi mai shaida ya ce a cikin Habasha akwai wani sarki wanda ba a zaluntar kowa a wajen shi, ku je can wurin ku laɓe. Haka sahabban manzan Allah sallam suka tashi su 10 wani abu, wasu da matansu suka tunkari Habasha, suka je kuma suka samu karbuwa, ya karɓe su da hannu biyu, ya yi maraba da su, ya ba su kariya, ya ba su aminci, suka zauna cikin ƙasai a cikin aminci. Har ma wasu sun bi bayansu a Makka, sun je sun ce mutanenmu ne wasu wawaye ne daga cikinmu, sun baro addinin iyayensu da kakanni, sun shiga cikin wani sabon addini wanda ba addinin ka ba ne, mu ma ba addinin mu ba ne, mu ba ma san shi ba. Don haka ka ba mu su mu koma da su gida mu ladabtar da su, mu muka yi sanin abin da ke gyara su, tunda dai ɗiyanmu ne, danginmu ne. Wai haka suka zo suka yi dabara, kuma sai da aka shirya abin sosai wa don da za a tahiya ma sai da aka nemi abokan Najashi waɗanda yake jin maganarsu, don ka san makirai miyagu ne dama wajen shirya filan. Kuma aka nemi irin su Amr ibn al-As, lokacin shi ma bai musulunta ba, wanda suke gogagge ne, wanda yake gogagge ne wajen iya bayani. Dan haka su ne aka tura suka je suka yi maganganu. Da yake shi sarkin mai hankali ne, ba baro ba ne. Ko da suka ƙara yi mai bayani har da kyaututtuka suka kawo mashi, irin da ɗan cin hancin nan wanda ake kawo, sai ga mutum ya ce ga wannan, ga wannan, an yi kaza, amma cin hanci yake ne da rashawa. Don haka sai suka je mai da kyaututtuka suka kai. Najashi sai ya ce a kira mashi wa'annan baƙin. Wanda kira suka zo, ya ce wannan wani irin addini ne sabo wanda kuka zo da shi, wanda ku ba ku shiga cikin addini na ba kuma kun baro addinin iyayenku? Sai Ja'far ya miƙe ya bayani, ya ce muna cikin lokacin jahiliya, muna bautar gumaka, shashen mai yana kashe shashi, muna cikin kuncin rayuwa, ba aƙida, ba jagoranci, babu tarbiyya, babu sanin zamantakewa, ba tausayi. Muna cikin wannan yanayin, muna wannan rayuwar irin ta dabbobi. Kawai sai Allah ya turo mamu annabi wanda ya zo yana karantar da mu cewa mu daina bautar gumaka, mu bauta mu Allah guda ɗaya wanda babu abin haɗi a wato tattare da shi. Ya karantar da mu mu ɗora sadar da zumunta, mu mutunta manya, mu yi kaza, mu yi kaza, ya karantar da mu salloli. Shine sai wa'annan dangin namu suka zaburo, suka addabe mu, suka yi ta cutar da mu, suna kuntata mu, suka ce ai mun zo da wani sabon addini, ba mu cutar da kowa ba, mu taɓa kowa ba. Yana karantar da mu tsare haƙƙin makusanta da makwabta, yana karantar da mu haƙuri, yana ya ga ɗabi'o'i wanda manzon Allah yake karantar da su a addinin nan. A'a, to Najashi mai hankali ne kuma yana da ilimi na Kiristanci. Da haka sai ce ko akwai wani abu tare da ku daga cikin abin da ya zo muku da shi, ku ɗan karanta mana in ji? Sai Ja'far ya yi a'uzu da bismillah ya karanta mai suratu Maryam alaihassalam, wadda suratu Maryam kaga cikinta tana ba da labari wato yanda Allah ta'ala ya halicci Annabi Isa tun harkar lamari, da kuma cewa ga yanda lamarin Annabi Isa ya fara, ga kuma yanda lamarin shi ya kare. Wanda ita sure bayan mata gama ba da labarin Isa sai ta ce zalika Isa bin Maryam qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun. Kaga yayi hikima da ya zabi suratu Maryam saboda Kirista ne, ya ji abin kamar iri ne. Don haka Wato ko da ya a'uzu da bismillah ya dora karanta suratul Maryam, yana tilawa yana tilawa, sai ga Najashi ya fashe da kuka yana tarara hawaye, hawayen shi suna zuba ƙasa. Shine Allah ya saukar da akan shi, latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqqi yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. To wannan kan Najashi aka sabkar da ita da ayoyi da yawa, wanda Najashi sai da ya gama sauraron tilawan sai ya ce, na rantse da wanda ya turo Annabi Musa da Attaura, wannan abin da kuka karanta da abin da Annabi Isa ya zo da shi daga cikin haske guda suka fito. Sai ya ce masu kuma mashirikan Maka, ku tai ku ba ni wuri, wallahi har abada ba zan miƙa maku waɗannan mutanen ba. Ya ce ku kuma ku zauna ku yi addinin ku cikin aminci. Idan kuka ji har ma lokacin da rigima ta taso ana faɗa da shi sarki Najashi da wani sarki, sai ce masa to ku kwashe kayan ku ku ruga ku tai bakin teku, in kuka ji na yi nasara sai ku dawo, in kuma kuka ga an kashe na an yi nasara a kaina sai ku arci. Saboda tsananin riƙon amana da alƙawari da ya nuna masu. Kuma Najashin nan saboda kirkin da ya masa habbai, shi ma Allah ya sanya hasken musulunci a zuciyar shi, yan musulunta. Domin manzo Allah sallallahu yana Madina lokacin ba salula balle ka ce kiran shi akai. Yana Madina kawai sai da aka ce yana ce masa habbai, yanzu yanzu nan Allah ya karɓi ran Najashi, mu huta wajen Madina mu yi mai sallah. Aka huta wajen Madina aka yi mashi salatul ghaib. Dalilin ma wannan hadisin ne aka gano hukumce hukumcen salatul ghaib, cewa in musulmi ya mutu a can wata ƙasa inda ba ta musulmi ba, a iya yi mai sallah a nan garin su. Saboda manzo Allah sallallahu ya yi ma Najashi sallah a Madina, shi kuma Najashi yana ina? Yana Ethiopia. Don haka wato wannan babban dalili ne da yake nuna cewa duk lokacin da mutum ya ji kunci wajen bautar Allah, ko dai ana takura mashi, ko kuma ana cutar da shi, ko an ma hana shi, an ce ka a saki a gaya ruku'i. Yanzu Allah bai yarda ba wani dan adam ya hana ka ibada. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idza salla, ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa, ara'aita in kadzaba wa tawalla, alam ya'lam bi anna Allah yara. Sai Allah ce min kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya, nasiyatin kadhibatin khati'a. A ƙarshe ce kalla la tuti'hu wasjud, kakkai mashi da'a. Domin Abu Jahal ne ya ce manzon Allah ka in ƙara ganin ka kana sallah nan gindin Ka'aba, in na ƙara ganin ka to sai nama kaza da kaza. Sai Allah ya saukar da wannan ayoyin akan shi ya ce kalla la tuti'hu, kar ka yi mashi da'a, wasjud waqtarib, ka ci gaba da yin sujada ka kusanci Ubangijinka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da sauran sahabbai wanda ba su je Habasha ba, lokacin da kuntatawa kafirai ta yi yawa, manzon Allah sallallahu har mahaifa an dora bisa kanshi lokacin da ya sujada. Manzon Allah sallallahu kunci da cutarwa iri-iri babu wanda bai haɗu da shi ba, har sai da Allah ta'ala ya yi mashi wahayi ya mai umarni cewa ya hijira ya je zuwa Madina. Kuma da suka je Madina sun sami yalwa ko ba su samu ba? Sun sami yalwa, domin zuwa Madina ma sai ya zama alheri sanadiyyar kafa daula ta musulunci. Zuwan su Madina ke wato ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, to an yi plan ne na yanda za a tahiyar da daula ta musulunci kai tsaye. Domin babban abin da manzon Allah ya bayan sabkashi Madina shine gina masallaci. Shi kuma masallaci markazi ne na karantarwa, markazi ne na wa'azantarwa, markazi ne wanda duk wasu bukatoci na musulmi za a zo a yi nan, taro wanda ya shahi musulmi za a zo a yi nan wurin. Kaga kenan gina wannan masallacin yana nufin kenan ƙasar musulunci ta fara kahuwa. Bayan nan manzon Allah sallallahu ya shata dokoki na zamantakewa tsakanin shi da waɗanda ba musulmi ba. Ya za mu yi mu zauna lahiya, mu mutunta juna, ya za a yi wato mu ba juna kariya, mu taimaki juna, kar wani ya zalunci wani. Ya je Yahuda wanda ya tarda a Madina, aka yi yarjejeniya da su ta zaman lahiya. Amma ina, Yahudu ba amana, Yahudu ba amana. Ba da wata jimawa ba kawai suka fara neman ya za su yi masu kashe shi.
Bayan ya je ya mutunta su, an yarjejeniya ta a zauna lahiya, in wasu suka zo za su kawo muku yaƙi za mu shigar muku, idan wasu suka zo za su yaƙe mu za ku shigar mamu. Aka yi wannan alƙawarin da su, amma Yahudu ba ɗaya ba ne ba, suka saba wannan alƙawalin. Lokacin da aka zo yaƙin Badar suka yi ta murna, suka ga mushrikai shi ke nan bari mu je mu kama musu a kwamce su duk mu huta, dama 'yan kaɗan ne. Don haka dalilin wannan hijirai aka kafa daular musulunci. Kuma domin ka san Allah na taimakon duk mutumin da ya yi hijira saboda Allah, kai tsaye ba a yi ba shekara 20 sai da sahabbai suka zama gwamnoni a cikin duniya. Wani gwamna ne, wani kuma wato matsayi, manyan-manyan matsayi Allah ta'ala ya ba su. Da wannan hijirar tasu ba yi shekara 20 ba sai da Allah ya ɗaukaka su ya ba su matsayi, suka zamo su ne masu faɗi a ji a duniya, suka zamo babu wani kafiri duk irin yadda yake jin, wato yake jin girman kai da isa, babu wani wanda isa ya nuna ma musulunci yatsa. Haga wannan duka sakamakon hijira ne ko? Da haka ba inda sun zauna maka kaga da waɗannan abubuwan ba su tabbatuwa. Dalilin kawai sun gusa daga inda ba a iya bautar Allah da kyau, sun koma inda ake bautar Allah da kyau. Kuma wannan ciki akwai karatuttuka da yawa cikin wannan tarihi, domin daga cikin karatukan da ke da kai yana nuna ma shi Allah yana taimakon musulman da suka riƙe musulunci ne gadan-gadan suna yin shi ba wasa. Na zama kai musulmi ne na baki, amma musuluncin ma kai kake iya yi mashi kafa angulu, to ai kai ba da kai ake ba. Musulmi na gaske wanda ya riƙe musulunci akwai tauhidi tare da shi, babu shirka cikin lamarin shi. Domin Allah ta'ala lokacin da ya yi alkawalin sai ya taimaki musulmi kuma sai ya ba su jagoranci bisa ban ƙasa, ai ya samu su sharaɗi ko? A suratul Nur Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Menene sharadin? Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Sharadin da Allah ya sanya musu shine su bauta mai, kasu haɗa shi da komai cikin bauta. Idan suka yi haka, Allah ya ce ya ɗauki alƙawali sai ya ba su daula, kuma ya ɗauki alƙawali sai ya sanya su sun zamo halifofi bisa ban ƙasa. Don haka duk wanda ya gwada tsare tauhidi da nisanta shirka, wannan alƙawalin yana nan ko gobe, la mubaddila li kalimatillah, babu wanda zai canza kalmomin Allah. Karatu na gaba cikin wannan darasin akwai karantar da mu cewa ƙarya ce suke waɗanda suke cewa ba a zama cikin daula ta demokarasi, domin daular demokarasi daula kafura ce, dole a yi hijira a je Maiduguri, wane ne wane ne. Wannan zancen banza, zancen wuhi ne, kuma jahilci ne. Me yake nuna cewa jahilci ne? Yanzu wannan hijirai da manzon Allah ya tura sahabban shi sai a ina ya ce su je? Habasha. Wajen wa? Wajen shugaba Kirista. Kuma su zauna ƙarƙashin shi, in dai an bar su su bauta ma Allah, su yi addinin su, to su je su zauna ƙarƙashin shi, babu matsala. Kenan wannan yana karantar da kai ashe ƙarya ne wani ya zo ya karantar da kai aqida irin ta 'yan Boko Haram cewa a ai ba a su zauna ƙarƙashin demokarasi, saboda ita demokarasi kafirci ce, tunda kafirci ne, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, dole a yi hijira a je inda za a kafa daular musulunci, a bauta ma Allah, a dora yanke hannun barawo, a dora wane ne. Wannan ƙarya ne, ba musulunci ba ne. Wallahi shiriri ta ce, wato za a kai ka a ƙumu ga katanga ne ƙumu a baruka saboda jahilci. Don haka inda a ce ba a bautar Allah sai ƙarƙashin daula ta musulunci, da manzan Allah bai zaunawa Makka. Rayuwar shi ta annabta a Makka ta yawa, kuma nan ba daular musulunci ba ce. Sannan da gangan ya tura sahabban shi su tafi Habasha, ya san shugaban Kirista ne, amma ya ce su je can wurin, can ba a zaluntar kowa, saboda duk da Kirista ne manzan Allah ya mai shaidu. In ka san musulunci adalci gare shi, ba kawai dan kana kafiri ba shikenan sai a tsane ka a ce ba a in kafiri ne kai mai zaman lahiya, to musulmi za su zauna lahiya da kai. La yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah ya ce Allah baya hana ku game da kafirai, baya hana ku hulɗa da kuma kyautatawa ga kafiran da ba su abin nan ba, alladhina lam yukhrijukum min diyarikum, ko wanda ba su hudda ku daga cikin gidajenku ba, Ba su hana ku addinin ku ba, ba su cutar da ku ba. Allah bai hana ku ku kyautata masu, ku yi masu adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah yana son ma masu adalci. Ai waɗanda ake hana ku alaka da su shine kafirin da bai son ya ga ana musulunci. A wannan kafirin ba kafirin kirki ba ne, ba a alaka da shi. Kafirin da shi yaƙi musulunci, kuma in ana yi haushi yake ji, mataki ma yake son ya ɗauka akan ya hana. A wannan ƙuƙu ne. Shi ne aka ce a tunkuɗe, a janye, a yi yaƙi in ta kama, a yi gumurzu, a kashe shi domin a ci gaba da bautar Allah. Amma idan kafiri bai san me yasa musulunci ya yi umarni da jihadi ba, to ya sani, saboda akwai waɗanda ba su san abota ma Allah, kuma tsaye suke tsayin daka sai sun hana abota ma Allah. To musulunci bai ɗaukar reni, bai takala kuma bai ɗaukar reni aka takale shi. Saboda haka a Makka manzon Allah shekara 13 suka yi ana ta cutar da su, ana ta gallaza masu, ana ta yi masu wulakanci iri-iri, amma Allah yana saukar masu da wasu bir alama ya ƙuluna, irin waɗannan ayoyin na ku yi haƙuri akan abin da suke faɗi. Walaqad na'lamu annahu la yahzunuka allazi yaqulun. Allah ya ce haƙiƙa mun sani abin da suke faɗi yana bakanta ma da rai, amma ku yi haƙuri. Fa innahum la yukadzibunaka walakinnal azzalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah yake saukar mai da fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. Ku yi afuwa, ku yi sassabci, ku yahe masu har sai lokacin da Allah ya zo da umarnin shi. Haka Allah ta'ala ya ta sabkar da ayoyi wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai gaba da mushrikai, wato kakku damu game da cutarwarsu. Haƙiƙa an cutar da Annabi Musa fiye da cutarwar da ake maku, amma ko da suka yi hijira suka zo Madina sai Allah ya ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulim. Waɗannan mutanen da ake ta yaƙi ake ta cutar da su, daga yau an masu izini su rama saboda an zalunce su. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma lalle Allah mai iko ne akan ya taimake su, kuma ya taimake su. Bayan ta Allah ta'ala ya saukar da aya ta biyu wadda take umarni a yaƙi a suratul baqara, ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ku yi yaƙi a cikin hanyar Allah domin ɗaukaka kalmar Allah, ku kashe waɗanda suke yaƙatar ku, amma kar ku ƙetare iyaka. Har kafirin ma saboda tausayi na musulunci da rahama shi sai da aka sa doka wajen yaƙin shi, aka cika a ƙetare iyaka. Malamai suka fassara ƙetare iyaka shine in an kashe kafiri to a ƙyale shi, ka a yi hilla hilla da shi. Ba daidai ba ne a musulunci a kashe kafiri kuma a dawo ana ƙara gutuncina shi, ko ka kashe shi gashi ya faɗa ya mutu kuma ka ƙara sare kanshi. A'a, wannan ba musulunci ba ne. Wala ta'tadu. Wannan an fassara wala ta'tadu da kar ku shiga cikin ƙasar kafirai ku dora karkashe itace ko kuma kuna ɓata abincinsu ko ɓata ruwan shan su. A'a, wannan duk ƙetare iyaka ne, Allah ya hana. Ko ku kama dabbobin su ku ta kikkashi. A'a, yi suka yi su ko su ma kafiran ne, haka nan ba a ce da su ba. Haka ma wala ta'tadu malamai sun fassara shi da kashe mata, aka ce kar ku taɓa mata. To amma in mace ta ɗauko makami fa, a ba a ƙyale ta. Ta ɗauko makami kenan ita ma kafaraci mai yaƙi. Sannan haka aka ce kar a taɓa 'yan yara, duk wanda bai kai shekarun balaga ba yana cikin fasarar da malamai suka mawala ta atadu, kar ku taɓa shi, shi ba ya sha ko mun kafurcin shi. Yasa lokacin da manzon Allah ya yaƙi Yahudawa sai da aka ɗora buɗe wandunan mutane. Da an zo aka ga ɗan matashi ana tunanin ya balaga ko bai balaga sai a buɗe wandon shi. Da an ga gashi ga mara sai a sa mai takobi kawai. Da an ga mara babu gashi to bai balaga ba kenan. Kaga sai aka gano ashe daga cikin alamomin balaga akwai fitar da gashi ga mara. Don haka wato musulunci yana da adalci har tare da kafirai. Kaga yaƙi ne yake yi da kafirai, amma aka hana cewa kuma aka hana kashe tsofaffi, aka ce tsoho takwab takwab aka tarra shi kawai a ƙyale shi duk kafircin shi, sai in an ga shi ma ya ɗauki makami ya ce yaƙi za a da lokacin ba a ƙyale shi. Kai har manzon Allah sai da ya kai yana cewa in an huta yaƙi kar a saki a taɓa wato masu ibada cikin coci. Kada ya ga shirka ce suke ko, amma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce in dai kuka tarda mutum cikin coci irin masu cewa su kawai masu zuhudu ne na coci, masu bautar Allah, ku ƙyale shi ta ibada ya ibada shi, kar a taba shi. Da kaga a addinin musulunci duk wanda ya ce addinin musulunci na ta'addanci ne ko shi ya zo da ta'addanci, to wannan ko dai munafiki ne ko kuma ba yahude ne ko kuma ba nasare ne. To shi kuma ba yahude da ba nasare da munafiki ai da ma ba a tunanin su yi ma musulunci adalci.
Kullum zalunci ne za su yi, kullum ƙarya ce da sharri za su kawo musulunci. In tamsaskum hasanatun tasu'uhum, su hadu lokacin da wani alheri ma ya same ku haushi suke ji, bata musu rai abin yake. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, idan kuma wata mummuna ta same ku sai su dora farin ciki. Allah ta'ala ya ba da labarinsu. Saboda haka yin hijira wannan dole ne, hijira kuma hukuncinta yana nan har zuwa tashin alkiyama. Allah ta'ala ya wajabta yin hijira ga duk mutumin da ya kasa bautar Allah a inda yake, ko kuma ake cutar da shi a inda yake saboda addinin shi, to sai tashi ya koma wani gari. Allah ta'ala ya ce tunda dai ƙasa ta tana da yalwa, fa iyaya fa'budu, ni kadai za ku bauta, da ku bauta mini ni kadai. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta dandani mutuwa. Ma'ana kenan kar ku ji tsoron hallaka ko ku ji tsoron wahala ya hana ku ku yi hijira. A Allah ya riga ya tsara kowace rai za ta dandani mutuwa. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ubangiji Allah subhanahu wataala shi kadai zai wanzu. Ai in dai kai rai ci to shikenan kawai har ka mutu ma ka gama. In ka gama baka mutu ba to sai in kai ba rai ba ne, amma matuƙar akwai rai tare da kai, ka dibi hatta kwari da dabbobi da tsuntsaye, domin ka san wannan kullun kulliya ce. Kullu nafsin za'iqatul maut. Duk da wasu 'yan bid'a sun ce ba kulliya bace ko? Sun ce ba kulliya bace, juz'iyya ce. Me yasa take juz'iyya ba kulliya ba? Wai dan su ce ita ma kullu bid'atin dalala, ita ma ba kulliya bace, juz'iyya ce. Shine ma ma'ana abin. Aka yi ta kewaye kewaye aka ce ai alkullu, su dai malaman usul gaba ɗaya sun yi ijma'i in suna zano alfazul umum, lafazi na farko wanda suke gai kullun alkull lafazi ne na umum. Da an ce kullu to an gama, ba abin da aka hudda sai abin da aka yi togaciya, domin ana iya cewa kullu kuma a togace wani abu ko sai abin da aka togace. Amma in dai ba a togace ba to komi ya shigo. Don haka nan kullu nafsin an togace wata rai ne, babu wata rai da aka togace. To sai suka ce ai kullu bid'atin dalala, dukkanin bid'a bata ne, ga kullum ba kulliya bace, juz'iyya ce. Suka ce ai kullu kala biyu ce, akwai kullu juz'iyya, akwai kullu kulliya. Kullu juz'iyya ita ce wadda take nihin wani yanki kenan, akwai wasu abubuwa wanda su ban da su. Ita kuma kulliya ita ce wadda ta game gaba ɗaya. To me yasa kuka ce ba kulliya bace yan bid'a? Da suka ce saboda cikin Alkur'ani akwai kulloli da suka zo sai ka gansu a zahiri kamar kulliya amma ba kulliya bace. Domin Allah ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Kaga iskan da Allah ya turo masamuda, Allah ya ce iskan yana darkake dukkan komai da umarnin Ubangiji. A to aka ga bai darkake itacen samudawa, bai darkake dabbobin samudawa ba, amma kuma ya ce kulla shay'in. Ya bar itace, ya bar gidaje, ya bar kaza. Da suka ce da haka sun gano ba kulliya bace. Na farko kenan. Na biyu suka ce kullu nafsin za'iqatul maut, ita ma ba kulliya bace. Aka ce me yasa kuka ce ba kulliya bace yan bid'a? Suka ce domin Allah ma yana da rai, in ka ce kulliya ce har da shi kenan sai ya dandana mutuwa. To ina kuka gano Allah na rai? Suka ce ga yana a Qur'ani, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, kuma ya zo cikin hadisi in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Na haka ya nuna Allah na da rai ko ba da rai? Allah yana da rai kuma hayyun ne, mai dawwammammiyar rayuwa ne. Sai suka ce dan haka kullun nan ba kulliya bace, dole ka yarda kullu nafsin za'iqatul maut ban da ran Allah. Kenan ba ta inda kaga kullu ba ne kawai sai ka ce kulliya ce. Dan haka ku jahilai ne masu cewa kullu bid'atin dalala. Mu kuma sai muka dawo muka ce daram dakam kullu duk inda ta zo a ka'ida ta larabci to kulliya ce. In kaga an hudda wani abu to dalili ya hudda shi. In a Qur'ani ne aka ce kullu, to kai dai da molan kai baka isa ka hudda wani abu ba, sai in shi Qur'anin ya hudda. Amma in dai bai hudda ba to an gama, komi ya shigo ciki. Sannan haka in kaga kullu a hadisi komi ya shigo ciki, sai in mai zancen ya hudda wani abu ya ce ban da shi. Don haka kullu bid'atin dalala, wannan yana nan akan babin shi, dukkanin bid'a bata ne, babu wata bid'a da za a cewa mai kyau ce, babu ita. Dukkanin bid'a in dai ta karɓi sunan bid'a to alhamdulillah bata ce. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balarabe masanin larabci fasihi mai azancin zance, shi ya faɗi haka da azanci ya faɗi. Don haka in ka zo ka ce akwai wani abu da kan ware to sai a kara ma mikro a ce karanto dalili.
Wannan ayoyin kuma da suka hujja da su sai aka turke su, aka ce ai tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Kaga dai aka ce bi amri rabbiha na farko ko? Sannan Allah ya ce fa asbahu la yura illa, yayi to gaciya. Ashe shine ya hudda ba ku ba, shi Allah ne ya ce illa masakinuhum. To dama ita kullu wanda ya faɗe ta to yana nihin duka, inda ba duka ba ake ni da babu buƙatar a ce illa masakinuhum. Amma cewa illa masakinuhum kenan ya nuna ashe akwai wani abu wanda ban da shi, kuma ba ku ne kuka faɗi ba ko kuka hudda da molan kai, Allah ne ya hudda da kanshi. Nabi kuma kullu nafsin za'iqatul maut, wannan da Allah ya faɗi, ya Allah ya hudda kanshi da kanshi, domin da ya ce kullu shay'in halikun sai ya ce illa wajha, da ya ce kullu man alaiha fan sai ya ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalal. Dan haka nan kullu nafsin za'iqatul maut tana nan, sai mu ce wa yabqa wajhu rabbika, tunda Allah shi ya hudda kanshi, kuma mu ce illa wajhahu tunda shi ya hudda kanshi. To yanzu mu mun gama ba da amsa, sai mu kara wa dan bid'a bi kuru, mu ce kullu bid'atin dalala, sai ka kawo illa bid'ati wa. Kaga in baka kawo ba kenan ƙarya ce kashi, domin shi dalili shi ke hudda wani abu inda ya ban da shi ciki. Don haka Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Don haka nan ya shafi dukkanin rai sai wadda Allah ta'ala ya togaci. Thumma ilaina turja'una, sannan zuwa gare mu ne za a maida ku. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ta'ala ce wallazina amanu wa amilus salihati, kuma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gari, lanubawwi annahum min aljannati ghurafan, haƙiƙa za mu zaunar da su cikin wasu ɗakuna na aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin su, ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakamakon masu aiki. Allazina sabaru, su ne waɗanda suka yi haƙuri, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijin su ne kaɗai suke dogaro.
نعم.
Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, to Allah ya ce ya ɗauki alkawarin zai zaunar da su cikin aljanna, cikin ɗakunan aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin ɗakunan, ƙoramu na kalolin ababe, ƙoramu na ruwa, ƙoramu na zuma, ƙoramu na giya, ƙoramu na tataccen madara, tatacciyar madara. Haka Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul Muhammad. Da haka ya ce khalidina fiha, kuma suna masu dawwama a cikin wannan ni'imai, wa cikin gidan nan na aljanna wanda Allah ya tanadin gata da karamci da girmamawa da dukkanin wani abu wanda yake mai kayatarwa ne. Fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. A cikin ta ke da kwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, tunanin dan adam bai taba tunano shi ba. A cikin aljanna ke da kwai haka. Da haka Allah ya masu alƙawarin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi kamar hadisin da Abu Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu ya rawaito a cikin Musnad na Imam Ahmad da wani shi, ya ce manzo Allah sallallahu ya ce inna fil jannati ghurafa, lalle a aljanna akwai wasu ɗakuna, yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha, ana ganin cikin su daga wajen su, kuma daga wajen su ana ganin cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a'addaha Allah ta'ala, Allah yayi tanadin su liman at'ama at'am wa adama siyam wa ataba al-kalam wa salla bil layli wan nasu niyam. Allah yayi tanadin wa'annan ga mutumin da ya dora ciyar da bayan Allah abinci, wa tabal kalam, kuma ya dora dada da maganan shi ga bayan Allah, ya zama yana yin maganganu masu daɗi ga bayan Allah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka kuma wanda yake ya zamo adama siyam, ya dawama yana yin azumi na farilla da na nafila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ya tashi yana sallah cikin dare lokacin da mutane suke kwana. Don haka ya ce ni'ma ajrul amili, ma dalla da sakamakon masu aiki wanda Allah ta'ala ya tanada musu. Sai Allah ya ce alladhina sabar, su ne waɗanda suka yi haƙuri wajen bautar Allah, ko wuya ko daɗi, ko suna cikin kasala ko suna cikin nishaɗi, Ko suna cikin yarda ko suna cikin hushi, sai sun bauta ma Allah kuma sai sun bi Allah. Sun yi haƙuri wajen bautar Allah, sannan sun yi haƙuri game da ƙaddarorin da Allah yake ƙaddara masa na rayuwa, bala'o'i da musibobi da jarrabawa, duka sun yi haƙuri. Sun yi haƙuri, wato sun ci jarrabawa da Allah ta'ala yi masa ta rayuwa, su ne allazina sabaru. Sannan banda sifa haƙuri da Allah suke da, suna da sifar dogaro ga Allah. Ba su dogaro ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba su dogaro ga wani can daban, suna dogaro ala rabbihim yatawakkalu, su kawai suna dogaro ne ga ubangijinsu shi kadai. Na'am.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Wa ka'ayyin min dabbatin, Allah ta'ala ya ce nawa ne na daga dabba, la tahmil rizqaha, wadda ba ta iya ɗaukan arzikinta, Allahu yarzuquha, Allah yake azurta ta, wa iyyakum, da ku kuma Allah ne yake azurta ku, wa huwa as-sami'ul alim, kuma Allah shine mai ji masani. Allah ta'ala ya ce ka ayi ana yahi a kilga, yana da yawa, min dabbatin, na dabbobin da ke da kwai ba su kilguwa, dabbobin da ke da kwai waɗanda ba su iya nema ma kansu abinci ba su ilguwa. Allah ta'ala ya ce suna nan da yawa, ƙwari da dabbobi, halittu na Allah wanda ba su iya nema ma kansu abinci, sannan kuma ba su iya ɗaukar abincinsu, su iya nemo shi, su iya ɗauko shi, su iya kawowa gida, balle ma har su aje har gobe, duka ba su da wannan. Amma kuma suna rayuwa kamar yadda kai ɗan adam mai wayo, mai hankali, mai dabara kake rayuwa. Ka samu ka ci ayinin ka, su ma su samu su ci ayininsu. Domin saboda mi? Allahu yarzuquha wa iyyakum, Allah ne yake azurta su, kuma da kanku Allah yake azurta ku. Don haka arziki na Allah ne, shi yake azurtawa. Inda arziki ba Allah yake yin shi ba, mutane ne masu mai wayo ya arziki, mara wayo ya ƙi. To da kaga da duk mutumin da Allah ya bashi cikar hankali da sai ya fi kowa arziki. Kamar yadda wato wani mai hikima ya ce da duk mai hankali ya zama kamar ƙaruna wajen arziki. Duk wanda ke da hankali da sai tara dukiya ya zama kamar ƙaruna. Ya ce sai dai ba haka ba ne, Allah ta'ala shi ne yake rarraba arziki, shi ne yake kalkasa arziki, shi ne yake badawa, sai ya ba. Wato kuma kamar yadda Bahaushe yake cewa zahin nema ba ya kawo samu. Saboda ka ba zahin nema ba ne, in zahin nema ne kuma ai sai ka kalli, don akwai da yawa daga cikin 'yan adam wanda su suna lissafa cewa su ne suka wayansu ne da hankalinsu da ƙwarewansu da sanin shige da fice da sanin harakoki, shi ne kawa na bai san haraka ba. Su ne suka san haraka, saboda haka su ne masu iya zuwa su mai da dala abbaka, su mai da kadago dala 10, saboda su suka san haraka. To in kai zirhi a cikin wannan, wato cewa kai ka san harakan nan, to kana kaiwa ga faɗin irin abin da ƙaru ne ya faɗi, innama utituhu ala ilmin indi. Mun karanta a suratul Qasas ne ko? A ƙaru na cewa ai saboda wato saboda ilimi na da ƙwarewa ta ne aka bani wannan, na ƙware wajen sanin harakoki da tattalin arziki, saboda haka nan ne na samu wannan dukiya. To da yawa sun faɗi wannan magana cewa saboda iyawansu ne da ƙwarewansu, amma Allah ta'ala ya jarraba su ƙarshe. Saboda haka akwai dabbobi da yawa inda dai da hankali ne ake samun arziki, to da wasu dabbobi sun mutu. Kamar yadda wani mai hikima ya ce falau kanatil arzaqu ta'tika bil hija halakna idan min jahlihin al baha'im. Inda a ce arziki yana zuma ne saboda hankali, to ai da dabbobi sun hallaka saboda jahilcin su. Wani ya ce yana rantsuwa da Allah, ya maimaita rantsuwa, ya maimaita rantsuwa, ya ce rantse-rantse wanda na maimaita sau da yawa, ya ce in Allah ya riga ya shirya maka arzikinka, ko da can ƙasan teku yake, a ƙasan teku ma sai an ɗaga wani malmalelen duci sannan arzikin wata dabba ya samu, to sai Allah ya hore mata hanyar da za ta bi ta je can ƙasan tekun nan, kuma sai Allah ya hore mata hanyar da za ta shiga ƙarƙashin dutsen nan ta ciyo kayanta. Komin rauninta, komin kasawanta, duk yadda kake ganinta wato kasassa mai rauni. Shi yasa wato arziki tsarin Allah ne, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratu Hud, ya ce wa ma min dabbatin illa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Don haka ana Allah ta'ala ya ce la tahmilu rizqaha, ma'ana la tajma'u rizqaha, la tastati'u jam'a rizqaha wa la tahsilahu wa la tadakhiru.
Mata ba ta iya tattara arzikinta, ba ta iya nema makanta shi ta samu, ba ta iya aje abincin gobe, amma Allah ta'ala shi yake azurta ta. Wa huwa samiul alim, kuma Allah mai ji ne masani, yana jin ku dan kakkai ga kana ta addu'a kana ta addu'a shiru, yana jin ka. Sannan al'alim masani ma ne, ko baka magayi ba ya san ka kuma ya san halin da kake ciki, ya san wanda ya kamata ya azurta, ya san wanda ya kamata ya talauta. Haka in ka shiga cikin listakin a talauta ka, to babu wani ƙwazo ko wata dubara ko wani moci naka ko wata cuwa-cuwa ko buga-buga ko hada-hada ko ha babba ko ha saɓi wadda za ka yi dole sai ka yi makanka arziki, babu. Duk ƙoƙarinka duk sai dai kawai kai ta kwasar zunubi, ka cuci wannan, ka make wannan, ka kwaɗa wannan, ka zama ɓarawo, ka yi nan, ka yi nan, wai duk ƙoƙarinka arzika kanka ne kake yi. Wallahi ba za ka arzikin nan, maciyaci za ka mutuwa, saboda cikin lista haka kake. Don haka Allah masani ne, ya san kowa, as-sami'ul alim ne. Na'am.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنا يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Wala in sa'altahum, Allah ya ce kuma idan ka tambaye su man khalaqa samawati wal ardi, wa ya halicci sammai da kasai, wa sakhara shamsa wal qamara, kuma ya hore rana da wata, la yaqulunna Allah, hakika za su ce Allah ne. Wa anna yufakun, to takaka ake karkatar da su. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u, Allah shi yake shimfida arziki ga wanda ya ga dama min ibadihi, daga cikin bayan shi, wa yaqdiru lahu, kuma yake kuntatawa a gare shi. Inna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Allah masani ne ga dukkan komai. Wala in sa'altahum, kuma idan ka tambaye su man nazzala minas sama'i ma'a, wane ne ya saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha, sai ya raya ƙasa da wannan ruwa bayan mutuwanta, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Qul alhamdulillah, ka ce to alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'qilun, bari dai mahi yawan su ba su da hankali.
نعم.
Allah ta'ala yake faɗin cewa wato abun mamaki kafirai gaba ɗaya wanda Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu zuwa gare su, babu wani kafiri da yake jayayya ma akwai Allah ko babu Allah, ba wannan zancen ba ne. Su sun yarda akwai Allah mai sama, kuma wannan shi suke ce ma Allah babba. Allolinsu da suke bauta na itace ko na kunkaye, wannan suna ce musu alloli ƙananu, kuma su suna roƙon waɗannan ƙananun ne lokacin da suke zaune lahiya, ciki ya ɗauki abinci, hankali kwance, sai a zo a makunkaye goho ya tabbata musu. Amma da zarar an shiga takura ko an shiga matsala, to lokacin mantawa ake da su, kamar yadda aya nan gaba za ta zo ta faɗi ko fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din, nan wurin Allah kadai za su roƙo. To shi yasa kuma duk lokacin da lamari ya girmama ƙwarai, komawa suke gare shi shi kadai. Kamar yadda wani ya ce wa billahi wal Uzza wa man dana dinahu wa billahi inna Allaha minhunna a'zam. Yace na rantse da Lata, na rantse da Uzza, ya ce kai na rantse da Allah, lalle Allah yi su girma. To kaga lokacin da al'amari ya girmama koma suke ga Allah shi kadai. To shine Allah yake cewa da zaka tambaye su wa ya halicci sammai, wa ya halicci kasai, wane ne wanda yake hore rana da wata suna tahiya tare da tsari, mutane suna amfana, la yaqulunna Allah. Allah ya ce wallahi za su ce maka Allah ne, ba za su ma gardama. Sai Allah ya ce fa anna yufakun, to takaka ake karkatar da su kuma akan tauhidi da bautar Allah shi kadai, bayan sun san shi ke wannan aikin shi kadai. Wanda yake wannan aikin shi kadai, shi kadai ya cancanta a bauta. To amma sai dai ina shari'a ta Allah ce. Dan haka Allah to kaga shi yasa wani malami ya ce wato mushrikan zamaninmu ko kafiran zamaninmu kafircinsu ya yi kauri ya yi girma akan mushrikai na lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin mu yanzu kafiran zamaninmu in ka tambayi wani waye sama, Sai ce kawai haka nan take, haka aka gane ta. Waye kasa, haka nan aka gane ta. Waye kaza, ya aka yi shuka take hutawa, sai ka je ka shiga ka aza ka sa ƙwaya guda, kuma daga baya ta fito da ƙwayoyi da yawa. Ya ce maka na circe kawai, sai la na cir na ciran lama abubuwan suke tafiya, don haka kawai haka nan ne, ɗabi'a ce da yanayi. To kaga shi wannan bakin kafirin wanda bai iya cewa Allah, sai dai ce ɗabi'a ce da yanayi. Waɗancan mushrikan su kuma aka tambaye su waye sama, su ce Allah. Waye ƙasa, su ce Allah. Wa ke saukar da ruwa daga sama, su ce Allah. Wa ke wato tahiyar da rana da wata, su ce Allah. Wa yake fitar da tsirrai, su ce Allah. Dukkaninsu wannan ba su da jayayya, babu wanda ya taɓa cewa gunkin shi ke yi. Kaka gansu suna bautar gumaka, su da kansu sun yarda kunkaye ne, amma sai dai wai asalin ma bautar da suke musu, kamar yadda Allah ya faɗi a suratu Zumar, cewa suka yi ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Mu kawai muna bauta musu ne saboda su kusantar da mu zuwa ga Allah. Kenan kaga asali ma su manufansu wancan Allah babba wanda suka yarda da shi, sun ɗauki wannan ƴan ƙananan ne dan su wato falsafa su cewa suke ai shi kunku ba ya laifi. Saboda haka in kana son ka samu tsira sai ka bi ta hanyar wanda bai da laihi. Kai mai laihi bai kamata ba ka ce kai kawai kai tsaye ka je ma Allah direct, a sai dai ka je in direct ka bi ta koko. To irin shi wani su ma wasu yanzu wai da sunan musulunci suke ce mutane wai in za ku yi addu'a kai matsayin ka bai kai ka roki Allah ba, sai dai ka zo wajen manya ka faɗa musu bukatunka, su sai su roki Allah, sai Allah biya maka. Za ta ƴan guntuwar bidiyo da take yawo ta wani Shehu ɗan Nasiru ne sunan shi kowa yi. Shehu ɗan Nasiru. Wai yana tafiya tare da muridin shi a ruwa, yana ya ce duk ina abin da nace kai ma ka maimaita. Naka yana cewa ya Allah, shi kuma yana ya Shehu ɗan Nasiru. Haka suna tafiya a teku sai ba su nice ba. Shi Shehu yana ya Allah, shi kuma yana ya Shehu ɗan Nasiru. Ya ce ƙarshe sai shaiɗan ya lallabo ya zuga shi, ya ce kai zai hallakar da kai kana shirka. Yana cewa ya Allah, kai kana ya Shehu ɗan Nasir, kai ma ka ɗora cewa ya Allah. Wai ko da muridin Shehu ya ce ya Allah, shi ma sai ya ce ya Allah, sai ya lube, sai da aka tsamo shi. Shehu sai ya nace, sai da Shehu juya haka ya ga babu shi, sai ya sa hannun shi haka kawun kihi ya haɗe shi, ya tsamo shi. Sai ce lahiya, me ya faru haka? Sai ce a wani ya zo ya ce mana wai ina shirka, kawai kamata ya yi nima in ɗora kiran Allah. Kai yanzu wannan ke sai mutum kunyan ma haɗin ta bashi, domin cikin ba ƙaramin wulaƙantar da Allah aka yi mishi. Ganan nake nan shi Allah an kira shi hallaka ake, na cewa ake ko ni cewa ake, amma an kira wani wato koyar da shirka kiri-kiri da kuma salo iri-iri, kuma har da mukaddima da shinhuda kamar magana don mutane ba su da ilimi ne. Da haka ba da sai mu ta karar da su. To Allah kiyaye. Saboda haka mushrikan da shirkan su yafi sauƙi akan shirkan mushrikan yanzu. Kuma su mushrikan da ba su shirka sai fa sun ci sun koshi, kuma sai in ana zaune lahiya ne. Amma in dai aka shiga rugumuci, to kawai Allah ake bauta, mukhlisina lahu din, haka ake shi tare da ikhlasi gaba ɗaya ake bautar Allah ake. Mu kuma yanzu wani sai in ya shiga kuncin ma zaka ga ya fara riƙon shirkar gadan-gadan. Allah ta'ala ya ce Allahu yabsutu rizqa liman yasha. Allah shine yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama min ibadihi, daga cikin bayan shi, wa yaqdiru lahu, kuma shine wanda yake kuntata arziki ga wanda ya so daga cikin bayan shi. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Lalle Allah masani ne ga dukkan komai. Allah ta'ala ya ce wala in sa'altahum, kuma hakika idan ka tambayi mushrikai, man nazzala minas sama'i ma'a, wane ne wanda yake saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha min ba'di mawtiha, sai ya raya kasa da ruwan nan bayan mutuwarta, la yaqulunna Allah. To hakika za su ce Allah ne, ba su da ja, sun yarda Allah ne. Qul alhamdulillah. Yanzu kuma in ka tambayi wani kafirin wannan zamani, ya aka yi ruwa suke sabuwa da ƙasa, sai ka ja fara karanta halan baka yi siyan su ba ne, karanci siyan su ba ko? Ai wannan ruwan da ke zuwa daga sama asalin shi daga ruwan teku ne, ruwan teku ne in aka yi kaza aka yi kaza aka yi kaza, to sai kaza sai kaza, to sai suka je su haɗu sama can, in suka haɗu akwai wani neji da ke da kwai, to can wurin in yayi kaza shikenan. Ba Allah ba dai ne a taƙaice ko? Qul alhamdulillah, kace to godiya ta tabbata ga Allah, bal aktharuhum la yaqilun, bal dai mahi yawancin su Ba su da hankalin da za su hankalta su fahimta su gane. Wallahu ta'ala a'lam. Abinda muka karanta na dai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu nuna mun sun ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.